إلهنا. فؤادي مرهون بحب محمد فلا محبا سارا للقلب راهنا. عليه صلاة الله ثم سلامه كينا إلى ذكر والهدي. هداني إلى حب الأمين إلهنا. هداني إلى حب الأمين إلهنا. قد أوصلني المولى البرايا إلهنا. فؤادي مرهون بحب محمد فلا محبا صار للقلب راهنا. تالله ثم سلامه صلاة ترقينا. الله جبلت بحب الهاشمي وزدتني. جبلت بحب الهاشمي وزدتني لما خذت يا خير الأنام محاسنا.
عليه صلاة
الله ثم سلامه ترقينا إلى ذكر والهدى. جبلت بحب الهاشمي وزدتني لما خذت يا خير الأنام محاسنا. فساكتني ذاك الجمال فربما أطال لساني فيه للمدح وازنا. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا. الله فساكتني ذاك الجمال فربما أطال لساني فيه للمدح وازنا. فحبب ذات المصطفى وصفاته لقلبي وقلبي قد يسر بما جنى.
عليه صلاة الله
ثم سلامه صلاة ترقينا
إلى ذكر والهدى.
وتنزل أمرا كل حين لمن بغى لهبك شغلا مستكنا وظائنا. لتكفي وترد المكر هب بنهاره فيمسي كمن قد جزا. كالمتسي ثم النقي وباهيس بزلف له هتفا فيرضى بما جانا. إلا الله لا إله إلا الله. فعبد مقر بالكسور وبالوانا ولكنه عن حب آمد موانا. لا إله إلا الله. والأمة كاذي فيهم أن أسوقهم والأمة كاذي فيهم أن أسوقهم إلى حضرة البر الرحيم إلهنا. إلا الله لا إله إلا الله. عليهم مدى دار مني والبعيد كما دانا. إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا لا إله إلا الله لا إله إلا يا الله لا إله إلا الله لا إله إلا لا إله إلا Ilaha illa Allah, la ilaha illa hakka kadrihi wa miqdarihi al-azim. Malam Yusuf, in ka ga mutum ya kimu, wallahi saboda wannan ne. In ka ga mutum ya so mu, saboda wannan ne. In ka ga in dai kafirci da la ilaha illallah za su haɗu, malam ka yi ta yi. Mu kuma wannan kalman ma ga yadda za ka yi da shi a ranar kiyama. Billahi lazi, abinda manzon Allah ya gaya wa sahabinsa kenan. Ya ce to ka tanadi amsan da za ka bai wa cukumoka ta kai karanka gaban Ubangiji, to tanadi amsan da za ka bata. Ya furta wannan kalman ka kashe shi Zaidu. Kada wusalanil maulal baraya ilahuna fu'adi ya marhunun bi hubbi Muhammadin. Fu'adi ya marhunun bi hubbi Muhammadin. Fala muhibban sara fil qalbi rahina. Shaykh Ibrahim Inyas. Wato wani abin da yanzu ina cikin sallan magariba ya sauko cikin ruhina shine bana za mu canja karatun ta'aniya. Rabi mu karanta tahaniya, rabi mu karanta mu fassara harafi ɗaya na diwani. Wannan bana za mu canja wannan sa'a. Malam Yusuf. Ba malam, ai diwani akwai daɗi. Ana magana. Wato in baka san Shehu Ibrahim ba malam, ka ɗauki diwani. Abinda Shehu Ibrahim Sharif Ibrahim Sale ya faɗa, inda akwai wata littafi bayan Kur'ani wanda ya kamata a yi sallah da ita. Kawai zan ce ku Malam Yusuf, inda za a ce akwai wata littafi bayan Alkur'ani mai girma an yadda a yi sallah da ita, to ya ce diwani ne. Wanda masanin hadisi ne kuma na duk duniya san sallama. Kaga bai da ke kasha ba za ka ce masa jahili ba. A duniya ne ya zama shugaba na malaman hadisai. Shehu Ibrahim yana cewa hadani ila hubbil amini ilahuna. Malai su magana ta girma. Ilahuna, Ubangiji mahalicinmu, hadani shi ya shiryo da ni ila hubbil amini, zuwa ga son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da Allah kar ku zarge ni. Ka ji ko? Da Allah masu zagi ku yi haƙuri. Ubangiji na shi ya shiryar da ni zuwa ga son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ni ma fa ba umarni na ba ne, ba ra'ayin kaina ba ne. Allah mahalicci shi ya shiryar da ni, shi ya nuna min hanya, shi ya gaya min cewa in so Annabi Muhammadu. Shi Allah da kuma ya ce mu so shi ɗin, shi ma yana son sa. Ka ji babbar magana. Saboda haka hadani ilahu bil amini ilahuna, ilahuna. Allah subhanahu wata'ala mahalicinmu shi ya shiryar da ni zuwa soyayyar Annabi Muhammadu amintacce. Allah za ka zarge ni yanzu? Ina da laifi? Yanzu in ka ce za ka yi gaba da ni, da wa kake yi? Da Allah. Kada wusalanil maula maulal baraya ilahuna. Kada wusalanil maulal baraya, Ubangijin talikai shi ya sadar da ni ilahuna izuwa ga wannan makami, izuwa ga wannan bugire na soyayyar Annabi Muhammadu. Ni ka yau ma an ce akwai masu karɓan ɗari kafa. Har nawa? Su ne su biyu nan? Kai, Zawiya fa tana albarka, alhamdulillah. Satin da ya wuce kuma daɗin ba so kawai da ba. To da Allah ku bani minti 2 yan uwa. An fahimci zancen ko? Za mu dawo mu ba ku ɗari ka Shehu Tijjani. Da Allah muna tallanta ne? Ba wallahi tallahi in kaga mutum yana talla kayan bata keru ba ne. Fu'adiya marhunun bi hubbi Muhammadin falaɗin muhibban sara bil kalbi rahina. Fu'adiya marhunun, Shehu Ibrahim ya ce wannan zuciya tawa gaba ɗaya dungurungun abin jinginarwa ne bi hubbu Muhammadi, saboda son Annabi Muhammadu. Tuni zuciyar na je na jingina shi, na karbo soyayyar Annabi Muhammadu. Zuciyar tawa, Shehu Ibrahim ya ce na jinginar. Dama in ka kai jingina ai wani abu za a baka aiko? Ka kai jinginan mota don a baka kuɗi ka zo ka biya buƙata. In ka mayar da kuɗin a baka motanka. Ka ba da jinginar gida don a baka kuɗi don ka yi bukatarka. In ka samu kuɗin ka kai ka, to ni ban san ran da za a karbo wannan jinginan ba ne. Fu'adiya marhunun bi hubbi Muhammadin. Zuciyata na jinginar saboda soyayyar Annabi Muhammadu. Shehu Ibrahim da kansa ya ce ku tausaya min dan Allah. Falaɗin muhimman, ku tausaya wa wannan masoyin mana. Sara wanda ya kasance rahinan ya jinginar da lilkalbi zuciyarsa. Da Allah ku ji tausayin wannan bawan Allah mana, wanda ya je ya jinginar da zuciyarsa ya karbo soyayya ya zo, ku tausaya masa mana. Kai ya kai a tausayawa Shehu Ibrahim. Zuciyar sukutum ya ɗauka ya kai jingina an ba shi soyayya. To ya ce ku tausaya mana, ku tausaya mini wanda na je na kai jingina na karbo soyayya na dawo. Jubiltu bi hubbil hashimi wa zittani lima khuzta ya khairal anami mahasina. Jubiltu, shi ya ce ni fa an kera ni, an halicce ni, an tarbiyyantar da ni tun ina yaro, saboda haka mani aka halicce ni. Bi hubbil hashimi, an kera ni ne, an halicce ni, an rene ni tun asali, ba daga sama na sinta ba. An bayan zan ko tun asali, foundation tun daga safiyar asuba an tarbiyyantar da ni, an halicce ni da son Annabi Muhammadu. Da Allah akwai ran da zaka raba shi da wannan soyayyar? Ba wai a layi ya sunto ba, ba a kasuwa ya sunto ba, ba a tasha ya ɗauka ba. Tun asali shine manzala ke cewa jubilatil qulub ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdi liman asaa ilaiha. Ita wannan ɗabi'a ce, an reni zuciya, an halicci zuciya da son mai kyautata mata. Kun gane wannan hadisin aiko? To ni kuma Shehu Ibrahim ya ce an halicce ni ne tun fil azal, tun asali da son Annabi Muhammadu. Shasa a can baya yake cewa hawal Mustafa al-Muhtari khalata madmari wa kulli wa jiz'i fa huwa sirri wa mazhari. Iza da'a daw'ul badri miltu li zikrihi wa azkuruhu fi kulli mar'an wa manzari. Hawal Mustafa al-Muhtari, son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam zababbe, al-Muhtari, hawal Mustafa al-Muhtari halata mudumari, ta cuɗanya zuciya ta gaba ɗaya. Kawai zancen ko? Halata mudumari wa kulli, son manzon Allah shine dukkan nina, wa juz'i shine yanki yanki na. Ba za ka iya ware jini na da soka da soyayyar manzon Allah ba. Dala idan ka zuba siga a ruwa, ka iya ware ruwan da sigan? To in ba za ka iya ware ba, to ba za ka iya ware son manzon Allah da gangan jikina ba.
Wa huwa kulli shine dukkan nina, wa juz'i son manzon Allah shine yanki yanki na, wa sirri in abin da yake ciki na aboye din son manzon Allah ne, wa zahari da abin da kuke gani a bayyane na fuska na duk son manzon Allah ne. Shi yasa ya ce jubiltu. An fahimta ko? An halicce ni tun azali da son manzon Allah. To kusan wato gyara da aka sake yi masa bayan wannan san da yake da shi na asalin, sai aka Allah ya sake masa gyara. In ka saya kaya akwai gyara ai. Shehu Ibrahim ya ce wazittani, bayan wannan son na asalin wazittani sai aka sake kara min. Saboda me? Lima husta ya khairal anami mahasinan, saboda kyawun dabi'u da kake da shi, da kyautatawanka, da alkhairinka, da kyawawan siffofinka, da irin kyan halittarka, da irin kyawawan ɗabi'unka, sai kuma aka sake kara min. Kasan dama ita zuciya akwai soyayya ta ɗabi'a. Zuciya tana son abu saboda kyanta. Zuciya tana son abu saboda karfinta. Zuciya tana son abu saboda kyautanta. Zuciya tana son abu saboda mutuncinsa. Zuciya tana son abu saboda wato kyan mu'amalansa. To saboda haka abin da yake akwai wazittani ya Ubangiji, an kara min kyanka sonka ya Rasulallahi saboda irin kyakkyawan halinka. Me Allah ya ce? Da Allah ya tashi yabon manzon Allah me gaba ɗaya ya yi masa, ya ce wa innaka la'ala hulukin azim. Ya Rasulallahi kana da kyawawan ɗabi'u. Shi yasa in kyau ne zai sa ka so mutum, to duk duniya ba yadda za ka yi ka ga manzon Allah ka kishi. In kuma kyauta zai sa ka so mutum, to billahi lazi la ilaha illa huwa kyautansa ya fi girgije. Haka sahabbai suka ce, ya baka yau, gobe ya kara maka, jibi ya kara maka. Kuma abin da yake burge ni din ba zai bata rai ba, ya fi kai mai karɓan farin ciki. Wani sahabi ya ce duk duniya ba wanda ya ki a duniya kamar manzon Allah. Ya ce bai gushe ba, yau ya bashi, gobe ya bashi, jiki jibi ya bashi. Ya ce kai sai da ya kasance duk duniya ba wanda yake so kamar manzon Allah saboda sabar kyauta. Wani balarabe yana wucewa ce, ya Rasulullah ina gaishe ka. Yace kwashe wayannan tumakai na tsakanin wannan duwatsun guda biyu ka tafi. Yace duka, ya ce duka. Ya rugo a guje cikin yan uwansa ya ce kai ku saurara, aslimu, ku sallama, ku ba da wuya. Manzon Allah yana ba da kyautan da baya tsoron talauci. An je yaki, an ɗebo ganima, aka raba ganima. In an baka, aka ce to ga wannan garke ta guri, an baka ka tafi. A ranar sahabbai buya suke yi, ba sa wucewa ta gaban manzon Allah. Sai gani kana wucewa aiki yayi maka yawa, yanzu zafi ya buge ka wajen neman turke da sauransu, bari ka je ka sha ruwa. Malam Yusuf, in ka zo kana wucewa ta gaba, ah Yusuf, ya me ai aka zara, ai zan je in sha ruwa ne. Zai ce ah Yusuf, to ai na ga wani garke a nan ya rage, ka je ka kada da naka. Kamar zancen ko can an jima kuma kana wucewa, ah yaya, igiya ne ya kasa, shine zan je. Ah to ai ina gani ga wata manan haɗa mana. Sai da sahabbai suka ce gaba ɗaya buya suke, ba sa so su ga manzon Allah saboda kyautar yayi over. Wanda suke da shi din ba su san yadda za su yi da shi ba. Wani mutum ya zo ya wajen manzon Allah, manzon Allah ya ce ya ba shi kyautan garke ɗaya, ya tafi sati ya bai zo ba, an hada shi da sungulla. Sai bayan sati tukun ya zo, ya ce Rasulullahi ka yi haƙuri fa, in an baiwa mutum kyauta ya kamata a zo a yi godiya. Ya ce duk satin nan ina fama da sungulla ne wajen sare itace don a yi turke da neman igiyan da za a ɗaure rakuman, shine ina ta fama sai yau na gama. Ya ce an kara ma wata garken. Haula wala quwwata illa kamar ya ce ya sula da Allah waɗu munyal. Wancan ma wallahi tallahi ya ishe ni, saboda haka a baiwa wani, ni kam ya ishe ni.
Wa yu'tika yawman ba'da yawmin falam yazal. Yau ya baka, gobe kuma ya kara maka. Ba zai gushe ba yana baka. Kuma daɗi ne da manzon Allah. Yanzu inda za a ce a ɗebo a raba miliyan goma goma a masallacin nan. Yanzu wannan bawan Allah ba shi ya shigo da ƙarshe ba? To in aka zo a ka'ida me ya kamata a yi? Sai ba shi ma a bashi miliyan 10 ɗin ba? A'a, a kyautar manzo Allah ba haka ba ne. Zai ce to a sake fara raba miliyan goma goma ɗin saboda dalilin ya zo. Kai da ka samu 10 a kara maka 10 har a zo kansa a bashi 10 sai a raba. Idan wani ya sake shigowa ba ya kamata shi a bashi 10 a zaune, a'a, za a ce a sake raba wa kowa. Malam Shaza suka ce ya fi girgije kyauta. Bilal la ilaha illa huwa. Kowa sai da ya gaji saboda kyautar manzala. Shi kai to saboda kyautarsa ba akwai da ya shiga ya kwanta sai ya kasa bacci. A'a, me ya hana ni? Sai can ya duba ashe akwai dirhami ɗaya ne ya rage aljihunsa bai bayar ba. Sai da ya fito ya bayar sannan ya shiga ya kwanta. Saboda haka ya Rasulallahi, ina ni tun asali an halicce ni da sonka. Bayan an halicce ni da na taso na ga kyawawan halayenka, to fazitta ni sai ka sake kara min lima husta na abin da ka tara mahasinan na kyawawan halayya. Duk duniya shine kadai in ka zage shi ba zai rama ba, zai ce ha kai Malam Yusuf mutumin kirki ne. Ka fahimci zancen ko? Shine duk duniya aka yi idan ka share bolan gidanka, in ka zo ka zubar a ƙofar gidansa, shi kuma ya tashi ya share ya kai bola. Duk duniya shi kadai aka yi. In kai mahaukaci ne ka je ka zubar a gidana ka gani. Aha, ai malam ni da kai division din da ba zai ɗauke mu ba. A'a, ka raina ni ne, ba ka san inda bolan yake tada korobe ana magana. To amma saboda kyan ɗabi'a bai taba kosawa ba, ba shi zai burge ka ba Malam Yusuf. Da aka yi kwana ɗaya bai gan shi ba, da aka yi kwana biyu bai ga a gan shi ba, da aka yi kwana uku bai ga wannan ba Yahude mai zubar masa da shara ba. Ya ce ni kam mai zubar min sharan na fa yau kwana uku, ni na tambaye ka. Allah ya raka gona taki. Ka gane ko? Ai ko ban yi magana ba ai yanzu kam na huta. Amma sayyidul wujudi ya ce da Allah aje a duba mun shi. Aka je aka duba aka ce ai ba shi da lafiya ne Sulai. Ashe rashin lafiya ne ya kunkume shi kwana uku bai kawo shara ba. Ya ce to mu je mu gaishe shi. La ila wallahi ya tashi ya je zai gaishe shi. Ya je aka yi sallama, ba Yahude ya fito ya leka ya ga Annabi Muhammadu. Ka san irin wannan za ka yi borin kunya. Yaya malam yaya. Kamar zan je ko yaya ya ce a'a ba wani fada ba ne. Kwana uku ne baka zo ka zubar da shara ba, shine da na tambaya aka ce baka da lafiya, shine na zo in gaishe ka. Ba Yahuda ya yi shuru. Ya ce ya Rasulullah, yanzu wannan shine ɗabi'unka, wannan shine halayyanka na Allah wanda ya Allah ne ya ladabtar da ka haka. Ya ce wallahi haka ne addini ne ya zo da shi. Ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadur rasulullah. Wa zittani lima husta ya khairal anami mahasinan. Son ka sai ya sake karuwa. Malam su Abubakar ba sun sa abin da suka gani, sun dandani abin da suka dandana, suka ba da rayukansu, suka ba da dukiyansu saboda sun ga abin da suka gani. Ya karantu. Shi yasa da aka zo aka ce masa manzon Allah ya yi tafiyar wata biyu cikin dare ɗaya, ya ce ni Abubakar na yadda. Billahi lazi la ilaha illa huwa, yau in ka gaya wa dan izala ba zai yadda ba. Zai yi inkari, zai ce wallahi tallahi ba zai yadda ba. Ah, to duk ba da irin wanda ake jayayya ba. Yanzu a dare ɗaya yanzu nan bayan isha'i mu rabu da kai Malam Yusuf, kawai ka ce min ka je Makka ka dawo da safe kuma mu yi sallar asubahi da kai, ba jirgin sama, ba mota, ba komai. Haba malam, karkare na mu hankali mana. A ina gallo fa radau ido na biyu. To amma su sai na Bakar ba da hankali suke auna manzan Allah ba. Su sahabbai ba da hankali suke auna manzan Allah ba. A da Allah suke aunawa, wanda yake shi ala kulli shay'in qadirun. To.
Wannan duk abin da yake kawo mana masifa yanzu a zamani nan, mutane suna auna addinin da hankulansu ne. To in kana auna addini da hankalinka, ka yi sallah lokaci biyar na kawai kawai zundundum kai Allah, a me ma'anansa? Kawai kai ruku, ka daga kai, ai kai da mai rasu ne wannan fa gina jo'on wala tala wani ya ganka kana sallah ya a irin kasan Turai na fa lokacin da ba a fara ganin sallah ba, in mutum yana sallah har kewaye shi ake aka kallo ana an ga mahaukaci. Ba wani abin hikima a ciki. Ka yi sujada ka sa kanka kwai zundum, kuma ka fahimta ba sai a rasa me kake yi ma. To inda za a hauna hankali a ce wannan shine bauta, wala tala da yawa hankali ba zai yadda ba. Shine sai na Ali ya ce inda za a auna hankali, ya ce ba yadda za a yi a ce wanke hannu wajibi ne a alwala, amma wanke kafa a ce mustahabbi ne. Dala wacce ce take ɗauko bala'in datti da shara? Ba kafa ba ce? Aka ce shi wanke ta mustahabi ne, cuccuɗa shi, amma hannu wajibi ne. To saboda ka shari'a ba a wani shari'a. Saboda kaga da aka ce sayyidina Abubakar, aka ce manzan Allah shi baya wajen fa. Abu Jahal ya tambaye manzan Allah da safe da shi suka fara haɗuwa, ya ce Rasulullah, yau yaya na ga fuskanka cikin annushuwa, ko akwai sabon labari? Ya ce ai yau ne akwai labari. Ya ce me ya faru? Ya ce jiya da daddare na je Baitul Maqdis, na je sama. A'a, ya ce dakata dakata ya Rasulullah, ai ni ban san labari sa, amma na san Baitul Maqdis. Ka je Baitul Maqdis jiya da daddare muna kai, yanzu kuma kana gidanka, kana garin Maka? Ya ce korai kuwa. Ya ce to maganan nan kam na mu biyu ne ko in na tara jama'a maza? Wai ya kaba maza Allah shaidu tukunnan. Ya ce aka tara duk Makka zan faɗa da safe, zo zo, wannan zai tafi kasuwa, zo zo zo, wannan zai fito, duk ku zo. Ya tara mutane, ya sulaye da zo abin da ka faɗa ka maimaita. Ya ce jiya da daddare na je Baitul Maqdis, na je sama. Kafin ya ce saman bakai, mutane sai tofi, wani ya ɗaura hannu a ka, wani yana fito, wani yana salle, wani yana birgima. Sun ji maganan da ya wuce tunaninsu. Da kaga dawa suka kwatanta manzan Allah da ƙwaƙwalwa. Kuma a ƙwaƙwalwa ba yadda za a yi ka je mai zuwa Baitul Maqdis daga Makka tafiyan wata ɗaya ne, dawowa wata ɗaya ne. Aka ce a cikin dare ɗaya ya je ya dawo, an nade shi. To shine Abu Jahal daga nan sai gidan sai na Abubakar As-Siddiq, ya ce zo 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 zo, ai dama na gaya maka yau ko kai zaka rabu da wannan, ai dama na gaya maka. Yanzu ya gaya mana wai jiya da daddare bayan an rabu da shi ya je Baitul Maqdis kuma ya dawo yanzu muna tare da shi. Ya ce shi ya gaya maka? Ce to, ya ce ni Abubakar na yadda inda zai gaya maka cewa ya je saman bakwai ya dawo, ni na ya ce ai ya faɗa. To shi yasa wannan alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Sai Allah ya ce me? Allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqim. Ai Allah ba mu gan shi ba, amma mun yadda akwai Allah. Qur'ani da muke karanta wannan, me garantin ka cewa daga Allah yake? Imani ne. Ko ba kai zancen ba? To saboda haka a ce maka akwai wuta akwai aljanna, imani ne. To saboda haka a ce ko ba komai mutum ya riƙe saman nan ba tare da wani ginshiki ba, kai ka san Ubangiji nan ya wuce wasa. Ya daɗi na da Ubangiji bai taba yin karak ba saman nan, bai taba rikitowa wani guri ya gaji ya dawo kasa ba. Ba renovation. Kaga wanda ya halicci wannan sammai ɗin nan, kai ka san ya wuce wasa. Lima kusta ya khairal anami mahasina. To ku dawo zance. Fasakatani zakal jamalu wa rabbuma fa aqala lisani fihi lil madhi wazina. Wato kyan manzon Allah da kyan ɗabi'unsa, fasakatani sai suka sa nan shuru. Mala Yusuf ya wuce. To me za a faɗa? Ba zai faɗu ba, harshe ba zai iya ya kwatanta maka kyan manzon Allah ba. Wani malami sufi ne aka tambaye shi cewa yaya daɗin aljanna? Ya ce ya ishe ka kasancewa aljanna tana da kyau, tana da daɗi, manzon Allah yana cikinta.
Ka ji ba? Ka gane ko? To saboda haka fasakata ni sai ya sa na yi shuru zakal jamalu wayancan ɗinninka wayannan kyawun irin ɗabi'un manzan Allah, kyan manzan Allah, hasken manzan Allah, kyan ɗabi'unsa suka sa sai na yi shuru. Wa rubbama, amma duk da haka wani lokaci a tsala lisani, zuciyar ba za ta hakura ba, sai zuciya na ta sawaita fi a lilmadihi saboda waƙa, sai in yabe shi kuma. Duk da dai ba abin da zan iya in faɗa, amma ba zan hakura ba sai na yabe shi. Wazinin ina mai aunawa fihi na wazani na waƙa. Fa hubbi bazatul Mustafa wa sifatuhu liqalbi wa qalbi qad yasurru bima jana. To da haka fa hubbi bazatul Mustafa, sai aka soyar min da zatin manzon Allah. Wato na gaya muku zatinsa kyakkyawa ne, Malam Yusuf. Wato shi ya sa kyan manzon Allah ya rikitar da halitta kaf gaba ɗaya. Halittan da to misali yanzu mu dawo. Manzon Allah sallallahu in zaka faɗi daga sama zuwa kasa, littattafan duniya ba za su ƙirga ba. Duk duniya ka taba ji an faɗi yanayin gashin wani da yanayin kansa da yanayin kunnuwansa da yanayin idonsa da yanayin farin idon da bakin da girmansa da hancinsa da bakinsa. Haka fa aka dinga warewa gaba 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 a yi littafi sukutum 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 a kansa. Kai takalminsa ma an rubuta littafi ba iyaka akan takalmin manzon Allah. Shi yasa sahabbai ba sa iya makallansa, har su tsakaninsu suna samu saɓani, su ce kai fuskan manzon Allah fa kamar takobi. Wani ya ce kai bal wajuhu kamar fuskan manzon Allah kamar farin wata yake. Saboda haka fa hubbiba zatul Mustafa wa sifatuhu, zatin manzon Allah da siffofinsa sai aka soyar min da shi a cikin zuciya ta li kalbi wa kalbi, kuma zuciya kad yasurru, hakika tana farin ciki bima jana da abin da ya dasa daga kyan manzon Allah da siffofin manzon Allah. An fahimci zancen? Muna da karatu biyu ko? To ina masu kaban ɗarika? To ya sunanku? Eh? Muhammadu Awwal. Wannan kuma fa? Sale. Kun gaya wa iyayenku? Sun yadda? To ɗarikar Tijjaniya ba hanya ce wanda ta saba wa Ubangiji ba. Ma'ana da ake cewa ɗarikar Tijjaniya na fa wani abu ne wanda yake ana jinginawa a bisa sababi ne, kuma shari'a ta yadda da shi. Yanzu misali ba muna cewa mu Malikawa ba ce? Imam Malik yana da addini ne? Yana da musulunci ne? A'a, wai ɓangaren a fahimtar fikihunsa muna bangarensa. Ka fahimci zancen ko? Wannan Shafi'i ne, Shafi'i ba shi da addini. A ɓangaren fahimtarsa. Ka fahimci zancen ko? To wannan ya ce shi ba Shafi'i ne, wannan ya ce shi yana ɓangaren Imamu Ahmad, wannan shi ba Hanafi ne. Yanzu Ibnu Taymiyya ai shi Hanafiya ne. Amma dukka kaga akan fahimtar fikihu ne aka tafi. Ma'ana irin fahimtarsu ga irin tafiyarsu, za ka samu wannan mazhabar ta saba wannan mazhabar, wannan mazhabar ta saba masa, amma kowa ya yadda ya riƙe fahimtarsa. Wannan bai kafurta wannan ba, wannan bai kafurta wannan ba, wannan kuma ba manzon Allah ne ya ce su yi mazhaba ba. Allah bai ce a yi mazhaba ba. Mazhaba bidi'a ce. Manzon Allah bai san da wata mazhabar Malikiya, Shafi'iyya, Hanafiya ba. An fahimci zancen ko? Haka kuma a Kur'ani za a ce maka wannan na Nafi'u. Ka gane eh? A ai ma'ana duk an sani ai. Ma'ana cewa da muke magana bid'a ce da Allah bai ce ayi ba, manzon Allah bai san da ita ba. Ma'ana a bid'a ce ita ma mazhaba din. Amma abin da ake nufi ijma'in umma ba su saba ba, saboda me ana tafiya kan turba ne. Ka fahimci zancen ko? Bid'a ce mai kyau, saboda me abin da suka ware din abu ne na zai amfanar da musulunci.
Ka gane ko? Su suka ware abubuwa da dama, su suka cire hukunce-hukuncen da babu ma a littafin Kur'ani da hadisi sun ajiye shi, saboda duniya su fita daga masi, saboda a zauna lafiya. Za a ce maka to Imam Malik a alwala ya ce abu kaza, Imam Shafi ce a'a, zai ce ba kaza ba, kaza ne. Dukka kowa ya kawo fahimtarsa. A aure haka, a hajji haka, kowa yana da ra'ayoyinsa suka faɗa, amma dan saɓani ra'ayin ba kafurta ba. In ka zo ɓangaren Kur'ani haka za ka sami, za a ce wannan Warsh, wannan Hafs, wannan kaza, Allah bai san su ba, manzo Allah bai san su ba. In ka zo ɓangaren hadisai zaka Buhari, Muslim, manzo Allah bai san su ba, amma sun yi abin da za su amfanar da al'umma. Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma wannan hadisi ce ta manzan Allah, wanda manzan Allah yana cewa wa ma ra'ahum mu'minuna hasanan. Wannan hadisi yana nan cikin Muwatta Imam Malik. Wa ma ra'ahum mu'minuna hasanan fa huwa inda Allahi hasanun. Ka bai zan ko? To hatta idan ka dawo a ɓangaren akidu, a ɓangaren tauhidi, yanzu a ɓangaren tauhidi mu muna cewa muna ɓangaren asha'ira. Kawai zancen ko? Wannan ya ce a'a, shi yana ɓangaren Maturidiyya. Wannan kuma ya ce a'a, su ba sa ɓangaren Maturidiyya, wannan su ɓangaren tauhidin su irin na Ibnu Taymiyya. Dukkan shari'a wannan ana tafiya akan haka, ba a yi sabanin kafurta juna ba. Kuma haka a ɗariku haka nan, wannan ya ce shi ɗarikar Tijjaniya, wannan Kadiriya, wannan kaza, wannan kaza, har za a zo kan naka shi ma wanda Allah bai san da shi ba, manzar kace kai ma ɗan Izala ne, ba Wahabiye ne, Ibnu Abdul Wahab ne, kan ko baka fahimta ba. To in ka ce kai Wahabiya ne, yanzu ba ana cewa Wahabiya ba, yanzu ai ba a san wani Izala a Saudiya ba, Wahabiya aka ce. Waye Wahabiya? Intisabi ne zuwa ga Muhammadu Ibnu Abdul Wahab. Muhammadu Ibnu Abdul Wahab kuma kusan zamani ɗaya da suka yi da Shehu Tijjani. In ka ji Wahab ba Wahabiyya ba annabi ba ne, ba wai suran Ubangiji Alwahabu suka bi ba. Ka fahimta zancen ko? A'a, suna danganta kansu ne ga Muhammadu Ibnu Abdul Wahab wanda ya hassasa wahabiyanci. Ka gane ko? To akrama kallah, to ni ma ka bar ni mana in dangana kai na ga Shehu Tijani. Akrama kallahu, eh, akrama kallah, ga ba ni ma ka bar ni in nace ni ba ni dan Tijaniya ne, ni ma ka bar ni kamar yadda kai ma ka ce kai ba wahabiye ne. To wannan shine ma'ana Tijaniya. In ka ce kai Izala ne, Izala kum ni ma ɗin nan da kuna ganin ta na girmi Izala. Ka gani ko? To kaga naka ce sabo dalma, nawa kuma ya kai shekara 300. Kamar zan ce ko? To wannan shine masabarsa. To wannan kuma in aka ce ɗarika ɗin, ba wai intisabinin ake duba me ɗarikar. Ɗarika abu guda huɗu ne: lazimin safe, lazimin yamma, wazifa, zikirin Juma'a. Me a cikinta? A lazimin safe akwai istighfari 100, salatin Annabi 100, la ilaha illallahu 100. A yamma istighfari 100, salatin Annabi 100, la ilaha illallah 100. A wazifa istighfari 30, salatin Annabi 50, la ilaha illallah 100, wata siga ta salatin 12. Haka zikirin Juma'a kuma za a taru a yi hailala. Duk wayannan guda uku in an rasa za a rama su. Amma zikirin Juma'a in an fi so a cikin jama'a kafin magariba rana ta faɗo a yi shi a cikin jam'u. In baka samu jam'i ba, kai kadai za ka iya kai 1000 har zuwa 1,100, maximum ne 1,500. In ya wuce shi ba a ramawa. An fahimci zancen ko? To wannan dukka istighfari kayan waye? Kayan Allah ne, kayan manzan Allah ne. Salatul Fati salatin manzan Allah kayan Allah ne, kayan manzan Allah ne. La ilaha illallah kayan Allah ne, kayan manzan Allah ne. Wani zai ce ai Salatul Fati na Salatul Fati ba na Shehu Tijjani ba ne. Salatu dukkan ni salatai na duniya iri sun fi adadi daban-daban, sun fi biliyan 1, kuma kowa zuwa ga manzan Allah ne. To saboda haka shine ma'ana wannan bambancin da ake mutum yake danganta kansa da wannan ɗin, ma'ana shine inda kai ba ɗan ɗarika ba ne, sai yanzu mu tambaye ka. Kama yin san ina wanda yake ɗarika a nan? Kana yi? Yau ka yi istighfari nawa? Da yaushe? Ka yi da safe 100? A'a, a lazimin safe ka yi? Ka yi salatin Annabi? Ka yi la ilaha illallah? Da yamma fa? Istighfari 100, ka yi salatin Annabi 100, ka yi la ilaha illallah 100. To wannan shine bambancin Wanda yake ɗarika da wanda baya ɗarika. Yanzu inda za ka tare wanda baya ɗarika 1000, sai aka rawa kallon dala da safe ka yi isgifari nawa? Eh wallahi. Ko baka fahimta ba? Eh, sun gulla ya shiga. To kai la ilaha illallah ce mun taba yi da shugaban yan izala na nan Adamawa. Magana na ya kai kusan shekara 10. Muka hadu a ofis din Baba Kano Jada. Muka gaisa, ina shiga da carbina sai ya taba karbo carbi. Ku kenan ba ku rabuwa da carbi kaza kaza. Na ce a'a. Na ce aka rama kallon, na ce ai ba wani abu ba ne wannan carbi, muna addu'a ne. Kuma bambancin mai riƙe carbi da wanda ya bace, na ce yanzu bari in nuna maka. Na ce ni yanzu da safe kafin in fito na yi lazimin safe, na yi istighfari 100, na yi salatin annabi 100, na yi la ilaha illallah 100. Na aka rawa kallon, na ce idan Allah ba tozartawa ba, kai da safe nawa kayi? A ai dan Allah na yi saboda a to bambanci kenan. Wannan kayi alkawari tsakaninka da Allah, ba za ka bari ba har mutuwarka. To wannan alkawarin shine bambancin da yake shigo, saboda kai alkawari kullum ko in ba kai ba sai ka rama. To shi yasa kullum akawun naka akwai istighfari 100, akwai salatin annabi 100, akwai layin. Bambancinka da wanda shi bai ɗauki alkawari ba, wanda ba shi da izini, in ya ga dama yayi, in bai ga dama ba ba zai yi ba. Wani zai yi wata bai yi la ilaha illallah 100 ba. Kuma manzon Allah yana cewa man kana la ilaha illallah wa la sharika lahu mi'ata marra. Kaga hadisi ne, wanda ya yi la ilaha illallah 100 a rana, in an taru a filin kiyama, in ji manzo Allah ya ce duk filin kiyama ba mai yawan ladansa sai dai wanda ya kara akan 100. Manzo Allah yana cewa wanda ya yi min salati ɗaya Allah zai masa 10, wanda ya yi min 10 Allah zai masa 100, wanda ya yi 100 Allah zai masa 1000. A hadisi manzo Allah yana cewa ya ku ne imani da Allah da manzansa, ku tuba izuwa ga Allah, ku yi istighfari. Ni manzon Allah wa ana astaghfirullah fi kulli yawmin mi'ata marra wa fil hadisi 70 marra. Ni ina yin istighfari a kullum so 70, a wani hadisi so 100, a wani hadisi aksara min 70. Wannan fa shugaban halitta ne, yana yin saba da 70, yana yin 70, yana 100. To dala inda manzo Allah zai yi, ni bai kamata in wajibta wa kaina 1000 ba. To wannan shine bambancin. Kuma in mun je lahira kuma a nan ne in aka buɗe akawun namu, aka buɗe naka, zaka raina kanka. Eh, da zaka ce kai mutane na sun yi mana wayo. Eh, kuma ba dama ka dawo ka sake. Ka fahimta ko? Dan ka je lahira. Dan kuma a lahira kyawawan ayyukan da kayi na filfilu su ne za su karɓe ka. Don manzo na cewa yana cewa ku yawaita nafila, saboda a lahira in farillolinku suka kasa a cika muku shi da nafilfilu. Shi yasa ake so a yawaita nafilan sallah, a yawaita nafilan sadaka, a yawaita nafilan istighfar, salatin nabi, hailala da azumi. Saboda me? Kai bawa ne, zaka samu matsala wani lokaci, sungullan aiki hana ka baka yi sallah akan lokaci ba, ko wani abu yayi kaza kaza kaza. To wayannan kyawawan ayyukan na nafilan sai a ɗauki a biya bashi da shi. To saboda haka Malam Muhammad, me sunanka? Eh, Salisu, dukka dai Muhammadu ne. To na baka sharika Shehu Tijjani daga izinin da nake da shi. Ka karɓa? In an shiga ba a fita, saboda aikin alheri in an fara ba a dainawa. Za a yi wa iyaye biyayya, za a yi sallah a cikin lokaci. Ka fahimta ko? To waye ne daga cikin kaɗan daga sharaɗukansa. Malam Muhammadu Awwal ko? To na baka ɗarika Shehu Tijjani daga izinin da nake da shi daga Maulana Shehu Ahmad Abul Fati. Allah ya riƙa muku. Allahumma salli ala fatih wa al khatim wa sabaka nasir haqqi bil haqq wal hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi yaqin qidal azim. Subhana rabbika rabbil izzati wa salamun ala fatiha. Akwai karatu da za mu sa na minti kamar 10 na abin da yake faruwa a Nigeria.